Abban Sojoji, littafi na 148. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu Annabi mu, Annabi Rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 148. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda yanzu ya zamu yi mu dakatar da Abara daga zuwa wurin bokan nan. Hayam ce ta yi maganar, "Ina ganin idan muka kira Abara muka sanar da ita abin da Laila ta miki na barinki a gadon asibiti, za ta fasa binta ne." Zama suka yi suna yanke shawaran yadda za su dakatar da Abara. A ƙarshe ne suka yanke shawaran kiranta a waya kaɗai. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yayin da na ce muku mu kasance tare da ku a littafi na gaba. To yanzu alhamdulillahi ga mu a tare. Littafin ya samu rubutu daga Boss Bature, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Bangaren Junaid. Junaid tsaye yake a gaban dressing mirror, ya ɗauki wankan Pakistan a jikin shi masu kyan gaske, farare, sun ƙara fito da hasken fatar shi. Fuskan nan har wani kyau ta ƙara yi, ya gyara sumar kanshi sosai, ta kwanta lub a bayan wuyan shi. Slowly ya miƙa hannu a gaban mirror ɗin, ya ɗauki kwalbar turaren shi, ya bi ko ina na jikin shi ya feshe shi. Bayan ya mayar da ita, ya ɗauko agogon shi ta diamond da Hajiya Azima ta bashi, yana ƙoƙarin sanya ta hannun shi, wayar shi ta soma ringing. Da sauri ya ƙarasa sanya agogon tare da tunkarar wayar. Akan gadon shi ya ijiye wayar, ya kai hannuwa ya ɗauke ta tare da kallon screen ɗin wayar. Sunan momin su ne ya bayyana akai. Turbunar da fuska yayi kafin nan ya ɗaga wayar, cike da shagwaba ya soma mata magana. "Mommy, ni fushi nake yi da ke." On the other hand, Alexandra ta ce, "Haba Romeo ɗina, why are you angry with me? Laifin me na maka ma da kake fushi da ni?" "Mommy, you forgot about me. Tunda dai na dawo baki kira layi na ba, babu wanda ya damu da ni." Cikin lallashi ta ce, "Sorry my own son, please ka daina fushi da ni." Bubbuga kafadar sai fara yi, bubbuga kafar sai fara yi cikin shagwaba ya ce, "Ni dai mommy, in dai kina son farin ciki na, ki dawo gida kawai, ke da Daddy da su ya Fawan, kowa ya dawo gida, na yi missing ɗinku sosai." Alexandra ta ce, "Shine kawai dai abin da kake so?" "Eh, a dawo gida a ci gaba da rainon baby Junaid." Yanayin yadda ya maganar ba ƙaramin dariya ya bata ba. Yana jiyo muryarta a cikin wayar tana dariya. Bayan ta tsagaita da yin dariya ta ce, "Calm down your mind, this week za mu dawo." Fuskar shi ɗauke da farin ciki ya ce, "Mommy, please ki tursasa Daddy ko da baya son dawowa. Ni dai ku dawo gida, kowa da kowa yana jira. Tare da su ya Fawan ma duk a dawo da su, twins su Irfan and sister Hafsat. Ina son ganin kowa a kusa da ni, don Allah." "Don't worry yourself, my Romeo, kowa zai dawo saboda farin cikinka." Ba ƙaramin daɗi ya ji bai da mahaifiyar tasa ta masa magana. Sun jima suna waya kafin nan daga bisani suka yi sallama. Ajiyar zuciya ya sauke tare da yin wurgi da wayar saman gado. Ƙwanƙwasa ƙofar bedroom ɗin shi aka yi, da sauri ya ce, "Wane ne?" "My Romeo, it is me, your Juliet. I'm ready for the outing." Wani irin ƙayataccen murmushi ya saki jin muryar Jihad ɗinsa. A ƙagare yake da ya ga wankan da ta ɗauka. Jiki na rawa ne ya ƙarasa tare da buɗe mata ƙofa. Gaban shi ne yanke ya faɗi ras. Tun daga kan takalman ƙafar ta ya fara kallonta. High heels ne ƙafarta farare, abun ya bashi mamaki ganin ta yi shigar white gown. Launin kayan shi ɗaya da ya sanya. Ta yi rolling veil a kanta. Lips ɗin shi nan kuwa red ta sanya masu kyau. Lip ɗinta nan kuwa red ta sanya masu kyau. Wani irin daddaɗan ƙamshi ne ke fitowa daga jikinsa kowannensu. Riƙo hannuwanta Junaid ɗin ya yi tare da janyo ta cikin bedroom ɗin. Lumshe idanuwansa ya yi tamkar mai jin bacci, da wata iriyar kasalalliyar murya ya ce, "Jahat, you look so beautiful. Kayan nan sun yi miki kyau sosai." Hannu ta saka tare da shafa side face ɗin shi. "Duk kyawuna ai ban kai ka ba. Kai fa na daban ne, ta ko ina Allah ya baka." A ɗan shagwabe ya ce, "Amma ni bana jin kaina a matsayin cikakken mutum." A ɗan ruɗe ta ce, "Saboda me?" Hugging ɗinta ya yi tare da kai lips ɗinsa saitin kunnenta, sannan ya ce, "Saboda ban mallake ki ba, sai da ke ne zan zama cikakken mutum." Wani irin matsananciyar murmushi ne jaɗin ta saki, ta ji daɗin kalamansa. "Ni kaina Junaid bana jin kaina a matsayin cikakkiya har sai ranar da na mallake ka." Kalaman soyayya suka shiga gaya wa junansu, wanda ni ba zan iya ɓata lokaci na ina jin ina ƙara faɗa muku abin da suke ta faɗa ɗin nan ba, domin dai ban kalli ma'anan yara da yara suna soyayya ba. Duk wannan abin da suke yi akan idanuwan Harun wanda ke laɓe. Ya ɗan buɗe ƙofar ɗakin ya zuro kanshi yana kallon su. Jinjina kanshi ya tare da cewa, "Ta kwana gidan sauƙi." Yana faɗin hakan ya rufo musu ƙofar ɗakin. Hannu ya saka tare da zaro wayar shi, contact ya shiga tare da rubuta wasu nambobi, ya danna kira tare da manna wayar a saman kunnen shi. Muryar wani kakkauran mutum ne ya ce, "Ya Harun."
Ya ake ciki ne? Ina fata ka zo mana da labari mai daɗi. Ƙasa-ƙasa da murya Harun ɗin ya idan ma kada wani ya jiyo shi. Ka saurare ni da kyau, yanzu Junaid za su fita tare da 'yar wurin uncle ɗinmu. Abin da nake so da ku, kar ku kuskura ku taɓa lafiyar jikin yarinyar saboda ba a kanta za mu yi aiki ba. Junaid kawai nake so ku bi ta kan motar shi da truck, yadda ko fuskar shi ba za a gane ba idan ta yi dameji. Fashewa mutumin ya yi da wata iriyar mahaukaciyar dariya, ha ha, kamar zai fasa sikirin ɗin wayar. Bayan ya tsagaita da yin dariya ya ce, "An gama oga, sai dai uwar shi ta haifi wani, shi kan ya wuce." Jinjina kai Harun ya yi tare da sakin shu'umin murmushi nan nashi wanda ya saba in zai aikata mugunta. Ku kasance a ankare, yanzu zai fito da motar shi. Ba na so yaron nan ya dawo gidan nan a raye, gawarsa kawai nake bukatan gani, jaga-jaga da jini nan ma. Harun na kammala yin wayar ya mayar da ita a cikin aljihun wandon shi da sauri da sauri ya sauko downstairs, kai tsaye ya nufi fat ɗinsu. Sautin murya ya ji ana raira waƙa, da sauri ya kai idanuwansa wurin. Husana ce zaune a saman sofa ta aza kafa ɗaya bisa ɗaya. Ta ɗauki wankan jeans da t-shirt a jikinta, san ma bata lura da shi ba. Jinjina kai Harun ya yi tare da sakin wani shu'umin murmushi nashi. A ran shi ya ce, "Zan dawo kanku ne da ke da Umar ɗin. Tabbas idan na taɓa ki tamkar na taɓa zuciyar shi ne. Don haka ta wurin ki ma zan biya mishi. Sai na sa ya zub da hawayen shi kamar ma yadda ni ma ya sa na zubar da nawa hawaye." Ya ƙarasa zancen zucin nashi tare da wucewa fat ɗinsa. Bedroom ɗin shi ya shige ya fara zarya a cikin shi. Burin shi kawai ya ji saƙon mutuwar Junaid, domin a yanzu ita ce farkon abin da ya kamata ya fara ji. Junaid saukowa suka yi downstairs, hannunsu riƙe da junansu tamkar ma ma'aurata. "Tun ɗazun nake ta kiran layin Rishi amma ba ta ɗagawa. I don't know why. Na shiga damuwa." Ja ce ta yi maganar fuskarta da ɗan damuwa. Junaid ya ce, "Maybe ma tana busy ne, amma ki bari zuwa anjima sai mu jarraba kiran nata, maybe ma ta ɗaga wayar." Cikin falo suka sauko, Husana na ganin su ta miƙe tana sakar musu wani murmushi. Ba ƙaramin burge ta suka yi ba, yarfa hannuwa ta shiga yi tana faɗin, "Wow, Jihad, Junaid, kun yi kyau kamar ma sabbin kuɗi da Central Bank ɗin nan suka fitar." Gaba ɗaya suka fashe da dariya, kyamara ta shiga tare da ɗaukar su hotuna da wayarta, kafin nan suka wuce tare da barin falo. Komawa Husana ta yi saman sofa ɗin tana jiran dawowar ya Umar. Wurin motar shi suka nufa, da kanshi ya buɗe wa Jihad mota ta shiga. Kafin nan ya zagaya other side ɗin ya buɗe ma kanshi mota ya shiga. Juyawa ta ɗanyi tare da kallon fuskar shi, murmushi ta samu akan fuskar shi. Cikin sanyin murya ta ce, "Baby na." "Na'am," ya amsa mata tare da wurga idanuwan shi a kanta. Kashe mishi idanuwa ɗaya ta yi kafin nan ta ce, "Junaid, I love you so much. I can't sacrifice my life for you." Kashe mishi idanuwa ɗaya ta yi kafin ta ce, "Junaid, I love you so much. I can sacrifice my life for you." Ƙayataccen murmushi ya saki tare da cewa, "Me too." Yana ƙoƙarin tashin mota ya ji gaban shi ya wani irin mugun bugu mai sautin gaske. Ji kake daram. Har razana sai da yayi. Lokaci guda yanayin fuskar shi ya canza. Ganin ya kasa tashin mota ya sa Jihad cewa, "Baby na, lafiya na ga yanayinka ya canza?" A shagwabe ce, "Jihad, faɗuwar gaba nake ji. Kamar wani mummunan abu zai faru da ni. Haka nake ji." Muryar shi a kasalance yayi wannan maganar. Cikin sanyin murya ta ce, "Insha Allah babu abun da zai faru da kai baby na. Idan har ma fitan nan da za mu yi ba bata kwanta maka a rai ba, ni ina ga kawai mu koma gida." Tun kan ta karasa magana ya ce, "A'a, ba za mu fasa ba. Na sa rai sosai akan fitar nan." Jinjina kai jaɗin ta ɗanyi tare da zura hannuwa a cikin AirPods ɗinta da ke ajiye a saman laps ɗinta. Phone ɗinta ta ciro tare da buɗe ta. A daidai lokacin app ɗin da take amfani da shi na V Muslim wurin yin azkar yayi mata alert na cewa time ɗin yin evening azkar ɗinta yayi. Juyawa ta ɗanyi tare da kallon Junaid wanda jikin shi duk ya biya ya sanyi. "Baby na, ya kamata mu yi azkar kafin mu fita daga gidan nan ko?" A shagwabe ya ce, "Jihad, ni ban iya ba, ban san ya zan yi ba." Moving ta yi close to him tare da nuna mishi screen ɗin wayarta. "Kalli ka gani, app ne nake using shi, yana da matuƙar amfani kuma yana taimaka min wurin tunasar da ni lokutan yin sallah da kuma yin azkar. Ko da a ce ma baka iya ba, za ka iya yi yayin da kake kallo kana karantawa a cikin zuciyarka." Murmushi ya ɗan saki kafin nan ya ce, "It is okay my Juliet, mu fara a tare." Nan suka shiga yin azkar ɗin a cikin zuciyarsu har ma suka kammala tukunna ya ja mota da gudu ya nufi hanyar fita daga gate ɗin gidan. A bakin gate ɗin ma sai da maja ɗin ta ƙara tunasar da shi akan yin addu'a fita daga gida, kuma a tare suka furta "Bismillahi tawakkaltu alallah Wala haula wala quwwata illa billah. Fitar motar su ke da wuya sai ga motar su Marshal Umar na shigowa cikin gidan. Hatta gibcin su sai da ma Marshal Umar ya gani. Yallaɓai, kamar motar Junaid ce ta wuce yanzun nan. Mejo ne ya maganar. Umar da ke zaune a backseat na motar ya ce, "I think so. Amma yallaɓai, kada ka ce na shige, ni dai a gani na bai kamata Junaid na fita yawo shi kaɗai ba without security guard a tare da shi. Duk da mun san Allah ke tsare bayinsa." Shiru Marshal ya ɗanyi yana nazarin wani abu kafin ya ce, "Ni kaina na jima ina tunanin haka. Last time har maganar muka yi da Rafa'id, amma daga baya kowa ya share magana." Mejo ya ce, "Gaskiya ya kamata a duba saboda yaron yana da farin jini sosai, kuma kowa ya san irin san da kuke yi mishi. Duk wani mai haƙon family ɗinku zai iya biyowa ta wurin shi ne." Jin wannan magana ta Mejo ya sa hankalin Umar ya tashi, saboda an sha faɗa musu cewa Junaid shine lagonsu. Duk wani wanda zai kawo musu hari a cikinsu, a cikin family ɗin, mai son ganin bayansu, dole sai an kuntata wa Junaid sannan za a taɓa zuciyoyinsu. Major, thank you so much for your advice. Insha Allah zan yi wani abu a kai. Bayan Mejo ya yi parking ɗin mota, ya buɗe ya fita tare da zagayawa ya buɗe wa Marshal. Saukowa Marshal ya yi, ya nufi cikin gida. Lokacin da ya shiga babu kowa a main parlour ɗin. Bedroom ɗin shi ya wuce shaf shaf, ya cire kakin da ke a jikin shi. Ya wuce cikin toilet. After some minutes ya fito daga cikin toilet ɗin sanye da short a jikin shi. A gajiye yake, ga wani irin bacci da yake ji. Saman gadon shi ya haye, in a short time bacci ya ɗauke shi. A hankali Husana ta turo ƙofar ɗakin nashi. Tun tana kabbarar sallar la'asar ta jiyo shigowar mota a cikin gida. Jiki na rawa ta samu ta sallame sallah. Bayan ta idar da sallah ta fito, saboda tana da tabbacin cewa ya Umar ɗinta ne ma ya dawo. Murmushi ta saki ganin shi kwance da gajeren wando a jikin shi, ya baje sai faman sharan bacci yake yi. Lallaɓawa ta cikin sanda ta haye saman gado, saman jikin shi ta hau har zuwa saitin fuskar shi, ta tura mishi idanuwa tana kallon kyakkyawar fuskar shi. Ba ta da burin da ya wuce ta kura mishi, ba ta da burin da ya wuce ta takura mishi a rayuwarta. Bari na gani, idan na toshe mishi hancin shi da bakin shi, ta ina ne ma zai numfashi? Hannu ta saka cike da mugunta ta toshe mishi hancin shi da bakin shi, ta danne su da tafin hannuwanta. Ai kuwa nan take numfashin shi ya soma tattokarewa. A razana ya farka lokaci guda, ya raro mota ba tare da ya ankara ba, ya wurgi da ita da iya ƙarfin shi na ƙarshe. Kai tsaye Husana ta faɗi ƙasan gado ya rab, kanta ya bugu sosai. Fashewa ta yi da matsananciyar kuka tana faɗin, "Wayyo Allah na, ya Umar, ka kashe ni wallahi." Tun da ya ji muryar ta ran shi ya ɓaci sosai, saboda ita ta ja har ma ya mata wannan. Ko kwanakin baya ma ta taɓa yi mishi irin hakan har ya wurgi da ita. Miƙewa ya daga zaune tare da kai idanuwan shi wurin da take yashi a ƙasa tana kuka. Da wata iriyar kasalalle murya ya ce, "Why, why Husana, why always?" Sai faman shekar kuka take yi, ta ma gaza ɗagowa da kanta ma ta kalle shi. Guntun tsaki ya ja kafin nan ya sauko saman fulo ɗin, hannu ya saka ya janyo ta jikin shi, ya raro mota a saman faffaɗan ƙirjin shi, yana ɗan bubbuga bayanta cikin lallashi ya ce, "I'm so sorry my Husana, duk laifinki ne, me yasa kike son takura min ne?" Cikin shekar kuka ta ce, "Ya Umar, ni fa wasa nake yi maka fa. Haka ake yin wasa a garin ku? You are trying to kill me and you are saying that it was a joke. Ya Umar, ni fa a wani Chinese film ne fa na gani fa na Jackie Chan, shine na kwaikwaya." A ruɗe ya ɗago da kanta daga saman ƙirjin shi ya ce, "Ke, ashe da gaske ba kya da hankali, saboda kawai kin kalli fim kin ga an yi haka sai ki ce ni ma za ki jaraba a kaina. An gaya miki cewa abin da ke cikin fim ɗin da gaske ne? Su idan sun yi sun rayu, to ni idan kika yi ma kashe ni sake." Rumtsa idanuwan shi yayi ta ganin yadda ma yake ta surfa mata faɗa. Ta rumtsa idanuwanta, tsagaitawa ta yi da yin kukan nata da take yi. "I'm sorry ya Umar, ba zan ƙara ba kaji?" Harara ya ɗan watsa mata, "Kin fi kowa iya ba da haƙuri kan idan kika yi laifi, kamar wata matar aure ta gari." Murguɗa mishi baki ta yi, lokaci guda ya samu kanshi cikin wani irin yanayi. Zuba mata idanuwa yana kallon dress ɗin da ke a jikinta. Jeans da t-shirt ne sun yi matuƙar bin shape ɗin jikinta. Jin ya haitsi ya sa ta ɗan buɗe idanuwanta. Ganin ya zuba mata idanuwa ko kyaftawa baya yi ya sa ta fara tunanin ko me yake kallo a jikinta oho. Ganin yana kallon ƙirjinta ya sa ta ce, "Ya Umar, sun ƙara girma ko?" Waro ido ya ɗan yi tare da cewa, "Me kenan?" Hannu ta saka tana nuna mishi breast ɗinta.
Ya salam, ya furta kan tare da ɗan rufe idanuwan shi ya ce, ni fa ba su nake kallo ba, kayan jikinki ne suka burge ni, sun yi miki kyau sosai. Ya ƙarasa magana tare da miƙewa tsaye yana kallon ta. Idan kana jin kunya in kawo maka mana abinci? Ta yi tambaya tana kallon shi. Daga mata kai alamar e, ina jin yunwa kuma ba zan fita ba, ki kawo. Sannan ya ce, please, ina so in ɗan kwanta in huta, kin ga bacci bai ishe ni ba. Idan kika kawo min lunch ɗin ki ajiye min shi, sai na farka zan cikin ji. Amsa mishi ta da to, kafin nan ta miƙe da sauri da sauri ta fice daga ɗaki. Saman gado ya koma ya kwanta, ba komai ba ne ya faɗo mishi a ran shi face maganar da suka yi da Mejo dangane da Junaid. Hakanan ya dinga jin kamar ma ya yi kuskuren barin shi ya wuce da motar shi. Dama kuma ya sani tun a time ɗin ya sa security, dama ya sani da tun a time ɗin ya saka security suka bi bayan motar shi. Ƙarar shigowar message da ta ji ne ya sa ta kai hannuwa tare da ɗaukar wayarta da ke ijiye a saman mirror yayin da take zaune a saman kujerar gaban shi tana yin makeup. Janyo wayar ta yi tana karanta message ɗin da ya bayyana akan screen ɗin wayar. Abara, ina son magana da ke amma bana so kowa ya sani, ko da Aunty Laila ce. Mamaki ne ya kama ta ganin an yi mata sako da new number, kowaye wannan. Ɗaukar wayar ta yi tare da miƙewa tsaye. A lokacin Anti Babba na cikin toilet tana yin wanka. Arab gown ce a jikinta pink color, abunka ga fara tas, ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Fitowa ta yi daga cikin bedroom ɗin nasu, ta miƙe hanya kamar za ta fita daga corridor ɗin. Sai da ta ba da tazara sosai sannan ta danna ma namban kira. Tana fara ringing aka ɗaga. Tun kafin ta yi sallama ta ji muryar Hayam ta ce, Abara. Tun daga kan yadda ta kira sunanta ya sa gaban ta faɗin ras. Anti Hayam, ke ce? Bata amsa mata ba, sai ma fashewa da ta yi da kuka mai sautin gaske. Hakan ya ƙara ɗagawa Abara hankali. A ruɗe ta shiga faɗin, Anti Hayam, me ya faru da ke ne? Me yasa kike kuka? Dan Allah ki mun bayani, me ke damun ki? On the other hand, Hayam ta miƙa ma Amani waya tare da cewa ki mata bayani. Gyaran murya Amani ta yi tare da ambaton sunanta Abara. Duk sun bi sun ɗaga mata hankali. Muryar ta har kirma take wurin cewa, dan Allah ku yi mun bayani, kun sanya ni a cikin duhu. Abara, ki natsu ki saurare ni. Jinjina kai Abara ta shiga yi tana faɗin, ina sauraren ki Anti Amani. Me ya faru ne na ji duk Anti Hayam tana kuka? Amani bata ɓoye mata komai ba game da abun da ya faru da Hayam da kuma gudumawar da kuma guduwar Anti Babba daga asibiti da kuma wasiƙar da ta bar mata. Wasu irin zafafan hawaye ne suka so magangarowa kan fuskar Abara. Hankalinta a matuƙar tashi ta ce, na shiga uku. Kenan ni ma wata rana idan ƙaddara ta same ni Anti Laila za ta iya guduwa ta bar ni. Wasu irin zafafan hawaye ne suka so magangarowa akan fuskar Abara. Hankalinta a matuƙar tashi ta ce, na shiga uku. Kenan ni ma wata rana idan ƙaddara ta same ni Anti Laila za ta iya guduwa ta bar ni? Za ta gudu ta bar ni ma idan har kaddara ya same ni. Amani ta ce, ƙwarai kuwa, saboda bata da imani kuma bata da tausayi. Kar ki so ki gama yadda na samu Hayam a asibitin nan a wulakance kamar wadda ta yi hatsarin mota, amma a haka Laila ta barta saboda bata da amfanin da za ta yi mata. To ke ma muddin kika kuskura kika bi ta wurin bokan na rayuwarki ta faɗa halaka, kuma wallahi da zaran amfanin ki ya ƙare a wurin ta ko to shikenan kin zama waste product. Za ta yi watsi da ke ne. Jin wannan magana ya sa Abara ta fashe da matsananciyar kuka, wani irin tsoro ne ya kama ta. Don Anti Babba ta zama abin tsoro a wurinta. Ta girgiza da jin imaninta ba. Ta girgiza da jin rashin imanin da ‘yar uwarta ta kuma antinsu ta aikata. Da gangan Amanin ta dinga tunzura Abara dan ma ta tsoratar da ita akan kar ta goyi bayan Anti Babba su je wurin bokan nan. Abara, ina ƙara jan kunnenki, kar ki kuskura ki bi ta, ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa wata rana za ki koma gare shi. Kada ki yi silar da za a cutar da rayuwar wasu. Anti Laila ba ta da imani, tana so ta jefa rayuwarku a cikin haɗari ne, kuma tana yin amfani da ku ne don ta cimma burinta. Kuma da zaran amfanin ku ya ƙare a wurinta za ta yi watsi da ku ne, ta kama gabanta. Ga Hayam nan dai yanzu ta gane kuskurenta da ta yi, tana mai dana sanin abin da ta aikata. Amani na kai ƙarshen maganarta ta miƙa ma Hayam ɗin wayan, ki mata magana. Karɓar wayan Hayam ta yi tare da kara ta a kunnenta. Kukan da Abara ke yi har a cikin zuciyarta, dama ta san dole ta ji raɗaɗi a cikin zuciyarta, dan uwa ba wasa ba. Cikin sanyin murya ta ce, Abara, baki ga yadda na koma ba, bana da wani abu da ya rage na ƴa mace a jikina, komai ya lalace, yanzu ma bana jin kaina a matsayin mace. Wani sabon kuka Abara ta ƙara fashewa da shi cikin shashshekar kuka ta ce, Anti Hayam, wallahi ba zan bi ta ba. Sai dai ta je ita kaɗai, ashe ba son mu take yi ba, bata ɗauke mu a bakin komai ba. Amfani kawai take yi da mu don ta cimma burinta. Ni wallahi ban sani ba.
Anti Hayam, har tambayar ta fa nan ina kike, amma ta ce min wai bata san inda kika tafi ba. Kina can kina yawon gantali, ashe kina gadon asibiti rai a hannun Allah. Yanzu haka fa da nake yi miki maganan nan, tun jiya muka iso Enugu da ita, yanzu haka ma shirin zuwa wurin boka muke yi. Hayam ta ce, Abara, ki natsu ki saurare ni, kada ki bari ta san da shirinki na kin binta wurin boka, saboda bata da imani, tana iya kashe ki in kika bata mata rai. Abin da nake so da ke shine duk wani kuɗi da ke a wurinta ki tattara su gaba ɗaya ki sanyo su a cikin jakarki. Muguwar rabi da kwata na kuɗin da ke a hannunta nawa ne, amma saboda tsabar rashin imani ta kwashe har da nawa ta gudu da su. Wayyo Allah, duka duka a nan wurin zamu dakata. Kada ku kalli kamar na da minti 20, kuma kun san cewa ana yin azumi ne ko? Tunda dai ana yin azumi kuma ai sai ana yi ana dan hutawa, domin ba zan ce ana yi ana shan ruwa ba, tunda ba shan ruwa ne nake yi ba, kuma in ce kuma ba shan ruwa ne kuke yi ba. Saboda haka sai a haɗu duka a yi haƙuri, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. A haka dai za a dinga samun ɗan ragin minti 3, minti 4, minti 2, minti 5, wani lokacin ma in ta kama. Amma dai ba za mu kasance mun ci gaba haka ba, sai dai in labarin ya kare ni. Amma fa labarin ya ɗauko gangara ba.